Rakib al-bahr bil jiyush, ya hau kan teku da ma'ahum Ubadatu bin Samit, tare da su akwai Ubada ɗan Samit, wa zawjatuhu, da uwarsa da matarsa Ummu Khiram, wato uwar Khiram bint Milhan al-Ansariya, mutumiyar Madina. Fa saqatat an dabbatiha, sai ta faɗo daga kan dabbanta, wani alfadari wanda take haye a kansa. Fa matat, sai ta mutu shahidatun hunak, ta yi mutuwar shahada a can. Kuna fahimta? Wato hanyar dawowarsu ne, ina ba za manta, aka ba shi kyautan doki ko alfadari, kuma ya hayar da ita. Tana hawa sai ta faɗi, tana faɗowa ƙasa, sai dokin ya zabura, doki ne, sai ya taka wuyanta, sai ya karya mata wuya, sai ta mutu, sai ta rasu, sai ta mutuwar shahada. Ina ba ta an fahimta. Wa kana nabi alaihi salatu wassalam akhbaraha bi hadha al-jaysh. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya bai wannan mata Ummu Khiram labarin wannan rundunar, kamar yadda ta ambata wata rana ta ce manzon Allah sallam ya yi ƙailula a ainihin wato ɗakinta. Me ƙailula? Hutu na rabin yini, kamar daga ƙarfe 12 mutum ya ɗan kwanta, kwanciyan ko da bacci ko ba bacci, ana ce mai ƙailula da Larabci. Da Turanci ana ce mai siesta ko nap, nap ko siesta, siesta, wato istirahatu nisfu nahar, hutawa na rabin yini. Zaka mafi yawanci lokacin da ake zuwa break kenan, ko da a ma'aikatu ko 12 o'clock. To lokacin da ga wasu shugabanni ya ce ma masu yi zala, zan dan kwanta dan huta na dan minti 30 nan da kafin azhar, saboda duk wanda zai mana kaza kaza. To irin da wannan kailolo manzo Allah ya a gidanta, yana farkawa daga bacci sai ta ga manzo Allah yana dariya. Ya ce, "Manzo Allah, na ka farka kana dariya." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, an nuna min wata runduna ne daga cikin wayan runduna ta na musulmi wanda za su je su ainihin wato yaƙi, za su yaƙi wani da ake ce makabaras, kuma za su ci nasara, sannan wasu za su yi mutuwar shahada." Manzo Allah ya ce mata ina, sai ta ce da ta ji an ce za su yi mutuwar shahada, sai ta ce, "Ya manzon Allah, ni ma ka roƙa min ni ma in kasance a cikin su." Manzo Allah ce, "To, in Allah da kana cikin su." Sai Allah, manzo Allah ya addu'a. To kamar yadda Allah ya so, sai ga ta ita ma ta mutuwar shahada a can. Kuna fahimta? Wada'a laha bi an takuna minhum, da ta nemi manzon Allah ya yi addu'a ita ma ta kasance daga cikin waɗanda za su yi shahada a can, manzon Allah ya mata addu'a. Don haka fa dufinat bi Qabras, sai an ka binne ta a Qabras. Yanzu haka kabarin ta na can Qabras. Kun fahimta ko? Wa fiha futihat Arjan, kuma a cikin ne wannan shekara na 27 bayan gida ne an ka ci garin Arjan wa yani wadara yadrad, da kuma dara yadrad. Wa fiha azala Uthman Amr bin al-As an Misra. A wannan shekara ne manzon wato Uthman bin Affan ya cire wato Amr dan As an Misra daga kasancewa gwamnan Misra. Wa walla alaiha Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh, sai shugabantar da Abdullahi dan ainihin Sa'ad kuma dan Abi Sarh, ya ce yanzu kai ne gwamna, ya cire wancan. Fagaza Ifriqiya, shi wannan wanda ainihin wato Uthman ya canza ainihin wato Amr dan As da shi, wato shine Abdullahi dan Sa'ad dan Abi Sarh, shi ya yaƙi Ifriqiya, wato Ifriqiya Afirka nan kenan. Faftataha, ya buɗe ta sahalan wa jabalan. In an ce sahalan wa jabalan kenan, da ƙasa kuma da kan dutse. Kusa ko yaƙin kan dutse, akwai yaƙin ƙasa, to duka ya yaƙe ta da duka ɓangare biyu. Kun gane ko? Kamar yanzu ne a ce an yaƙi wasu mutane da sama da wato da yaƙi na sama, air force kenan, da kuma na ƙasa, military kenan, ko ba haka ba? Fa asaba kullu insanin min aljaysh 1000 dinar, sai kowane mutum daga cikin wannan rundunar da suke wannan yaƙi ya samu sakamako na dinari 1000. Wakila an ka ce 3000 dinar, aka ce kai ba ma dinari 1000 ba ne, kowane mayaƙi guda ɗaya daga cikin abin da ya samu na rabon ainihin wato abin da an ka ci yaƙi da shi, ya samu dinari 3000. Sun mafutihat Andalus, sa'an nan an ka ci Andalus da yaƙi. Andalus shine Spain. Akwai lokacin da Spain ya zama kusan 95% musulunci ne, musulmi ne, musulmi ne. Akwai lokacin da daular musulunci ta tabbata a Spain, Andalus, amma hankali hankali saboda sakaci da sauransu wannan abu ya wuce. Yanzu kai ka je Spain ka ce kana neman wani, amma masallacin na nan har yau.
Duk abubuwan tarihin na nan, amma yanzu kuma amma babu abin nan, sai musulunci kuma ya zama ya yi ƙasa. Ina ba zan mamta, Allah shi tsare. To a wannan shekara dai an kaci Andalus fi hadha al'am, a wannan shekara. Kuna fahimta? Latifatun, ga wata abin nan na wato tausasawa, wato wani al'amari na tausasawa. Kana Muawiya yalikhu ala Umar Ibn al-Khattab fi ghazwat Qabras. Yace Muawiya ya kasance yana nacewa, ya nace ma Umar dan Khattab akan cewa a yaƙi wannan gari na Qabras, wa rukubul bahr, da kuma a hau teku, laha, dan zuwa wannan yaƙin. Fa kataba Umar ila Amr bin al-As. To tun Amr dan As shine gwamnan wannan gari. Sai ainihin wato Umar dan Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa ga Amr dan As, an sifli al-bahr wa rakibahu. Yace ya kai Amr dan As, ina so ka sifanta min wannan tekun, ya tekun yake, wa rakibu, kuma ya masu hawansa, ya abin ya kasance, waye masu hawansa, ya yake kuma ya masu hawansa. Fakataba ilayhi, sai Amr dan As yayi reply, wato ya mai da ainihin reply zuwa ga ainihin Umar dan Khattab, yace inni ra'aitu khalqan kabiran yarkubuhu khalqun sagir. Yace lalle ni na ga halitta mai yawa, halitta karama tana hawansa. Kuna fahimta abin da ke nufi? Ya ga jama'a da yawa a gurin tekun, amma masu hawa tekun yan kaɗan ne. Kenan saboda me? Akwai magana kenan, tsoron kansu halaka. Jama'a ne da yawa, amma wanda suke shiga tekun su wuce yan kaɗan ne. Kenan mafi yawa suna me? Suna jin tsoro. Kuna fahimta? Ya ce in rakida kharaq alqulub, shi wannan teku saboda yawansa, in ruwan ya daina gudana, ya tsaya kyaf, ya abin da bature ke ce mai ebbing, wato ya zama it stand still, bai flowing, shine ebbing ko rakid kenan. In ruwan ya tsaya tik bai gudana, kharaqal qulub, sai zukata su kece saboda tsoro kar su dulmiya a cikin teku su mutu. Kuna fahimta? Wa in taharraka, amma idan kuma ruwan tekun ya motsa, ara al uqul, sai zukata su tsorata saboda kar su halaka a ciki. Tazdadu fihi al uqul qilla, wanda hankula suna karuwa da karanci a cikinsa. Wa sayyi'atu kasra, munana aika kuwa suna karuwa a cikinsa. Wa fihi kadudin ala ud, yace su da suke kan tekun nan a cikinsa, misalin su kamar tsutsa ce akan reshe, tsutsa tana kan reshe, reshen bishiya. Kuna fahimta? In ma la gharika, in wannan rashin da take kai in ya karkata zuwa ga teku, zai dulmiya, duk su halaka. Wa in ja, in kuwa ya tsira, faraka, to shikenan tsutsan za ta rabu da wannan reshen. Kun gane? Wato a taƙaice dai bayanin da Amr dan As ya yi Umar dan Khattab ya nuna gaskiya irin abin da Bahaushe ke ce ma da walakin goro a miya. Mai yaɗa goro da miya akwai haɗari kenan. Tekun gaskiya mutane da yawa suna tsoron hawan shi saboda kar su halaka. To gashi kuma Muawiya yana ta nace ma Umar akan ya aika da runduna su je su yaƙi wannan gari na Qabras. Kuna fahimta? To da Umar ya gama samun labarin yadda wannan tekun yake, sifan tekun da masu hawan tekun, falamma qara Umar alkitab, lokacin da Umar ya karanta wannan wasiƙa wanda Amr dan As ya masa reply, kataba ila Muawiya, sai ya rubuta wasiƙa zuwa Muawiya, ya ce wallahi na rantse da Allah, la ahmilu fihi musliman abada, ba zan kuma ɗaukan musulmi a cikin wannan tekun ba har abada. Ni a matsayina khalifa, maimakon in zan mai tsaron rayukan mutane, sai in zan mai dulmiyar da rayukansu, in zan mai halakar da su, ba zan yi ba. Kun gane yanzu? Ya ce ba zan yi ba, wallahi ba zan ɗauki wani musulmi a cikin wannan tekun ba har abada. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ne Tabari yace faghaza Muawiya ta Qabras, sai Muawiya shi da kansa ya yaki Qabras ɗin nan, amma ba a lokacin, kun ga har Umar ya koma zuwa ga ubangijinsa ba, bai yadda ya aika da rundunar nan ba don kar su halaka. Don haka amma lokacin da Umar ya koma zuwa ga ubangijinsa, khalifa na gaba shine wa? Uthman bin Affan ya hau. Sai Uthman ɗan Affan Ya jagorantar da Muawiya don ya je yaƙi wannan gari. Shine ce faghaza Muawiya ta Qabras, sai Muawiya ya yaƙi wannan gari na Qabras fi ayyami Uthman, a kwanukan Uthman, ma'ana a kwanukan da Uthman yake khalifa. Fasalahu ahluha alal jizya, mutanen garin da suka ga cewa an fi ƙarfin su, sai suka ce sun yadda akan cewa za su ba da jizya da su bari Muawiya ya kashe su, ya yaƙe su. Sun yadda garin ya zama daular musulunci, su sun yadda, ba su yadda su shiga musulunci ba, amma sun yadda za su ci gaba da ba da jizya a kowane shekara. In ya so a ba su su ringa addinin da suke yi, amma sun yadda musulunci shi adda iko a kansu. Kuna fahimta? Shine ma'anar fasalahu ahluha, sai mutanen garin suka yi sulhu da Mu'awiya alal jizya, a bisa cewa sun yadda za su gaba da jizya. Dama ai ɗayan biyu ne ko uku ko? Idan musulmi sun ka samu abin da bature ke cewa dominion, sun ka samu ƙarfi, suka samu ghalaba a kan mutanen wani gari, mutanen ɗayan uku ne: ko dai mutanen garin yanzu su yadda su musulunta, ɗaya kenan, ko in ba su yadda za su musulunta ba, to su yadda da cewa suna ƙarƙashin daular musulunci kuma za su ringa ba da jizya a kowane shekara. In ba su yadda da wannan ba, to shine sai a yaƙe su. Dama ɗayan uku ne. Kuna fahimta? To su a ƙarshe suka ce sun yadda za su ci gaba da ba da jizya, amma ba za su musulunta ba. Ina ba ta mamta, Usman ya karɓa haka. Kuna fahimta? Ashe musulunci babu tsanantawa a ciki. Maza na cewa man ta'assara fi dini asdarahu, man ta'assara fi din asdarahu. Duk wanda ya tsananta a cikin addinin, to shi addinin zai buwaya. Kuna fahimta? Gurin da musulunci bai tsananta ba, bai halatta wani ya tsananta, kowaye shi. Gurin da musulunci ya tsananta, ba wanda ya sai ya sauƙaƙa, kowaye shi, sai dai in darura ta zo. Dama a ka'ida ce ta malaman usul cewa almushakkatu tajlibu taysir, tsanani yana jawo mai sauƙi, ko ba haka ba ne? Allah ya samu dace. Wa fi sanata 29, a shekara na 29 ne, futihat Istakhar, an kaci wannan gari na Istahar da ƙarfi, wato da ƙarfin yaƙi an kaci su. Kun gane ko? Wa fasa kuma, yani garin ya zam yanzu ya lalace. Wa ghairu zalik, da wani wannan. Wa fiha zada Usman fi masjid al-Madinati wa sa'ahu. Kuma a cikin wannan shekara na 20 da ainihin wato takwas ne Usman dan Affan ya yi ƙari a masallacin Annabi, ya yalwata shi kamar yadda ya yalwata wanne, kamar yadda ya yalwata Makkatul Mukarrama, Masjidul Haram fi Makkatul Mukarrama, haka nan kuma ya yalwata Masjidin Nabawi fi Madinatul Munawwara. Ina ba mamta. Wa banahu bil hijaratil manqusha. Sayyidina Uthman ya gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ƙara da dutse wanda an ga ce mankusha, wanda an kai ma design. Me za mu ce da Hausa? Wanda aka da dutse na salo, na salon kawa, wanda aka masa salon kawa shine mankusha. Waje ala umduhu min hijara, ya sanya ginshikinsa, wato foundation ɗinsa, daga marmara, irin duwatsu na marmara. Ina ba mamta. Wasa kafahu bisaj, kuma ya yi ma masallacin Madina inda ya ƙare rufi da abin da ke ce saj. Saj wani itace ne, mu nan Afirka kila ba mu da shi sai ƙasa, ko nan Najeriya ba mu da shi sai ƙasashen Larabawa. Wato ice ne mai irin dogon dogon abin nan itatuwa wanda ake yanka kamar katako daga shi. Ban san ko wane da wanne za mu iya, kamar dai wannan masu a fanteka mai ake da wannan katakwayen? Eh, ban ji ba. Bambu. To kamar bambu, ba bambu ba, katako dai. Me kuke cewa a farawa ne? Kamar su dai, kamar dai mai yawa ita mai kama da wannan. Kun gane? Wato ma'ana ya yi ma masallacin Madina rufi da irin wannan katakwaye na wannan bishiyan wanda ake yi. Kun ga ai asalin katakwaye ba bishiya ba ne. Yawa mutanen Fanteka suna da injin wanda ke tsaga shi, ko shi ne a ce waye 2 by waye, 3 by kaza, 4 by 6, ba shi ne ake kuda according to dimension ba, yadda za a abin nan ba. To wannan satsin ice ne mai irin wannan katakwaye a jikinsa. To da irinsa ne an kai ma masallacin Madina na Annabi sallam wato rufi, Sayyidina Uthman a lokacin da ya wannan ƙarin. Kuna fahimta? Waje ala tuluhu 60 wa mi'ata zira, kuma Sayyidina Uthman ya sanya tsawon masallacin Annabi a wannan lokaci zira'i kamu 160. Me zira'i? Haka daga nan zuwa nan shine zira'i. To haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har zuwa 160 tsawonsa, tsawon masallacin. Ina ba ta mamta, kuna fahimta? Ɗayyib. Wa arduhu 50 wa mi'a zira, faɗin masallacin kuma a lokacin da ya wannan ƙarin ya ainihin wato faɗaɗa shi har zuwa 50 wa mi'a zira, wato zira'i 150. Haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har 150. Shi yasa an ka shiga masallacin Madina, idan ka dibi hagunka sai ka ga ya tafi, zai ka dinga wani kusurwa ba ƙarshen zuba ke ta tafiya can can can, nan ma an ka tafiya ka haka ta tafiya can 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 haka. In an ce zira'i kamu nawa? 150 faɗi, tsawo kuma fa 160. Tsawo zira'i kamu 160, faɗinsa zira'i kamu 150. Kun ga yadda bayan Allah suke kashe dukiya fi sabilillah, ba fi sabili ghairillahi ba, cikin tafarkin Allah, ba cikin tafarkin da ba na Allah ba. Amma yau mu abin sai zama alal aks, sai ka ji masallaci an ce masallaci kaza yana da bukatan kaza, kuma ga masu sallah a ciki billionaires, ba ma millionaires ba, billionaires, wanda ɗayansu zai iya komai, zai iya ma rusa masallacin ya sake ginawa a cikin wata ɗaya a gama, fixed. Ko bai iya? Wanda adda biliyoyi ai zai iya. Amma sai shi ɗaya ce mai kai ranka daɗe, ka yi jiya, kai goma ka je ka yi wasu abubuwa, ai tun da ka yi da shi kenan, dama shi na Allah bai da yawa, bai da kaji, shi abin Allah bai da yawa, bai da kaɗan. Ok, amma na duniya ko shi yawa yana da yawa. Kuna fahimta? Kun ga yadda bayan Allah suke kashe dukiyarsu ba tare da la'akari da ko nawa suka kashe ba. To kuma sai kun duba zai ga cewa har yau mutanen wayannan garuruwa haka suke so, suke su ga bayan Allah sun zo gurin su ta ba su abu. Makkatul Mukarrama, kada ma dai Madina ya ji labari, Almadinatul Munawwara. Hako kuna tafiya an koyi sa'a sai goni bawa Allah ya zo ya tsaya a mota ya gaishe ku, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce ta'alu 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 ilai, khudhu khudhu, sai ba ku jaka jaka, ku riƙe jaka ku sai kun buɗe sai ku ga kuɗi a ciki. Ya fitar da zakka ne, bai san ku ba. Amma mu yanzu wani ma zai fitar da zakka, kuma zakka ma bai fitar daidai ba, amma sai ya ce ma wanda ya ba zakka yana ba, sai ya ce mai kai kakka ba malam wani kaji, saboda jahilci. Zakka na mutum ne ko na Allah ne? To Allah shi ya lissafa wanda ya ce a ba, amma wani saboda kiyayya sai ce to kai ga 100,000 nan ka rarraba ma wasu daga cikin matalatan wannan kusa da ni naira 5,000 5,000 duk da ya samu haka, amma kakka ba malam wani. Wai shi na ganin yayi birgiya ka a ba malam wani. To malam da kace ka a ba shi kuma sai Allah ya ce a ba shi. To yanzu wanne za a bi, na Allah za a bi ko naka? Man anta, waye kai? Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah. Allah ya lissafa mutane al asnaf al thamaniya, mutane guda takwas. Su ya ce an fitar da zakka ba, Allah bai ce a ba ne amma ka a ba ne. Allah ya faɗi sifansu ne. Zaka ba ruwanka da wala yajrimannakum shana'ana qaumin ala alla ta'dilu aidu huwa aqrabu littaqwa. Kuna fahimta? Allah ya kare mu, ya ƙarfafa mu akan ciyar da dukiyar mu cikin tafarkin Allah da bayar da hakkin Allah zuwa ga waɗanda Allah ya ce, ba waɗanda mu muke so ba. Ba ku sai amun ba. Tayyib. Wa fi sanati 30, a shekara na 30 ne futihat Jur wa bilad kathiratun, an kaci wani garin da ake ce ma Jur da kuma wasu garuruwa masu yawa min abdu Khurasan, daga ƙasar Khurasan. Wa futihat Nisabur sulhan, kuma a wannan shekara ne an kaci ainihin Nisabur da yaƙi, amma ta hanyar sulhu ba tare da faɗa ba. Wakila ulu, wasu suka ce a'a, ba da sulhu aka ci ba, da yaƙi an ka ci ta da ƙarfi. Wa Tus, kuma wannan shekara ne an ka ci garin da ake ce ma Tus da ainihin wato yaƙi. Wa Sarkhas, da Sarkhas, kilahuma sulhan, duk wayannan garuruwa guda biyu, Tus da Sharkhas, Wato da Sarkhas, dukansu an ci su ne sulhan, ta hanyar sulhi, ba ta faɗa ba. Wa kaza Marwun, haka nan shi ma Marwun. Wa Baihaq, da Baihaq, garin Imamul Baihaqi. Da aka ce al Baihaqi ai min Baihaq, nisba ce ko? Kamar sai kai ne dan Najeriya, sai a ce maka mai da Larabci an Nijiri, an Nijiri, dan Najeriya kenan. A Najeriya kuma dan Kaduna sai a ce Alkadunawi, in baka san sai a ce Alkashnawi, in Kano ne ba sai a ce Alkanawi. Haka ne ko? Dai to saboda haka duk a wannan shekara ne na 30 an ka ci wayannan garuruwa har zuwa Baihaq, garin Imam Baihaqi, an ka ci su da yaƙi. Walamma futiyat hadhihi albilad alwasi'a, lokacin da an ka ci wayannan manya manyan garuruwa masu yalwa, an ka ci su da yaƙi, kasr alkharaji ala Uthman, sai haraji, tax, levy, jangali sai yawa. Usman, Sayyidina Usman ya samu me? An ka samu kuɗi da yawa. Kun gane ko? Wa atahu almal min kulli wajh, sai dukiya ta dinga zuwa ma Usman ta kowane fiska, gabas da yamma, kudu da arewa, ana kawo me? Ana kawo jangali, ana kawo haraj. Sayyidina Usman an ka samu kuɗi mai yawa, hatta takhadha lahu al-khaza'in, har saboda yawan wayannan dukiya sai da Sayyidina Usman ya riƙa musu taskoki, treasury. Sai an ka samu treasuries da yawa inda za a dinga sa kuɗin, saboda kuɗin sun yi yawa. Wa darral arzak, arzukoki suka dinga yawa, suka dinga kwararowa, Allah dinga kwararo da arzuka. Wa kana ya'muru lirajul bi 100,000, har ma Sayyidina Usman ya kasance yana umarni da kowane mutum ɗaya a bashi 100,000. Kun gane ko? A bashi me? A bashi lirajul 100,000 budra, a bashi budra 100,000. Fi kulli budratin 4000 ukiya, a cikin kowane budura guda ɗaya akwai ukiya har 4,000. Ukiya ɗaya kuma tana daidai da dirhami 12,000. Kudin da yawa ba. Ukiya ɗaya, ukiya ɗaya dukiya mai yawa ne, wanda wasu maluma sun kace adadinsa kaman dirhami ɗai-ɗai har 12,000. Kuna fahimta? To an ce kuma a cikin kowane budura akwai ukiya 4,000. Kai, kuɗin da yawa mana. Wannan calculation da ka ba zai yi ba, ko kuma gane ba. Wa fi sanati 31, a shekara na 31, tufiya Abu Sufyan bin Harb, Abu Sufyan dan Harb ya rasu. Haka ne ko? Walid Muawiya, mahaifin Muawiya, Abu Sufyan, kun san ya musulunta daga baya. To a wannan shekara na 31 ne bayan hijira ya rasu. Wa fiha ma talhakum ibn Abil As, har yau dai a wannan shekara ta 31 ne wani babban sahabi Alhakam dan Abil As ya rasu, amma Uthman radiyallahu an, wato baffan Uthman, dan uwan wato mahaifin Uthman. Ina fatan fahimta. Wa fi sanati 32, a shekara 32 ne tuwfiya al-Abbas ibn Abdul Muttalib, Abbas dan Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, amma Nabi alaihi salatu wasalam, wato baffan Annabi tsira da amsa gashi, a wannan shekara ya rasu. Wa salla alaihi Uthman, har ma wanda ya sallace shi, ya sallaci jana'iza gawansa, shine Uthman bin Affan. Wa fiya tufi Abdurrahman bin Auf. Kai, an yi rashi fa, manya manyan sahabbai. A wannan shekara 32 ne dai Abdurrahman dan Auf, wani yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi mabushara da aljanna guda nawa? Guda 10. A wannan shekara shi ma ya rasu. Adul asharatul min as-sabiqin al-awwalin, ɗaya daga cikin guda 10 daga cikin marigaya na farko. Tasaddaqa marratan bi 40 alfan. Kun sai yana ɗaya daga cikin masu dukiya a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana ya ce a lokacin da yake rayuwa, wata lokaci yayi sadaka da ainihin dukiya ɗai ɗai har 40,000. Ba irin naira ba, naira ba ne ba, balle ka ce ba naira ba ne, dirhami ne da dinari 40,000. Wa bi qafilatun ja'at min sham kama hiya, haka ne ko? Haka nan kuma da ainihin wato karauka, wato tawagan matafiya wacce ta zo daga Sham, Siriya kenan, kama hiya, kamar da ta kasance. Wa fiha mata Abdullahi ibn Mas'ud. Kai, A dai wannan shekara 32 ne bayan hijira, babban sahabin nan Abdullahi dan Mas'ud Allah ya masa rasuwa, al-Hudhali, ahadul qurra'ul arba'a, ɗaya daga cikin makarantar Alqur'ani guda huɗu waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi ce duk wanda ke so ya karanta Alqur'ani to ya karanta ala qira'atu Ibn Umma Abd, shine Ibn Mas'udin. Duk wanda ke so ya karanta Qur'ani, manzon Allah ce ya karanta a bisa karatun qira'ar Ibn Umma Abd, wato dan Mas'ud kenan. Kuna fahimta? Wa min ahli sawabiq fil Islam, kuma yana daga cikin yan gaba gaba waɗanda suka rigaya a cikin musulunci. Wa min ulama'i sahabati al-mashhurin bi si'ati al-ilm, kuma yani Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin malaman sahabbai shahararru da yalwan ilimi, wanda aka san suna da ilimi. Shine ke cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Abdullahi dan Mas'ud daga cikin hadisan da ya rawaito daga manzon sa yake cewa ittabi'u, kubi, in ji shi yake faɗi Allah ɗan Mas'ud, kubi, wala tabtadi'u, ka ku kirkiro komai. Yace faqad kufitum, haƙiƙa an isan muku, an gama muku komai, duk abin da kuke buƙata an gama muku, ku bi kawai, ka ku kirkiro komai. Tamkar yana magana da mu ne yanzu, daga bayansa har yanzu, har qabla qiyamis sa'a. Kada wani malami ya zo ce shi wa zai gano wani abu wanda sahabbai ba su gano ba, shi ya iya. Ba abin da wani ya iya. Abin da bai zan addini lokacin sahabbai ba, bai zan addini ba, kuma ba zai taba zama addini ba ila qiyamis sa'a. Sahabbai kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhum wa radu an. To kai ina aka ce radiyallahu anka? A radiyallahu ank? Nas'aluk, a radiyallahu ank? Is Allah pleased with you? Are you sure Allah is pleased with you? Are we sure? We hope, isn't it? We are hoping. Amma suna su is sure, is certain, ba wani shakka a ciki. Kun fahimta ko? Wa fiha mata Abu Darda al-Khazraji az-Zahid al-Hakim. Har yau da a wannan shekara na 32 ne bayan hijira, babban sahabi Abu Darda al-Khazraji az-Zahid, mai gudun duniya, al-Hakim, mai hikima, shi ma ya rasu. Kun ga dai manya-manyan sahabbai sun rasu, ko ba haka ba? Walla qada'a Damish li Muawiya, shi Abu Darda shi ya jibinci hukuncin Dimash, garin Damascus, li Muawiya, ga Muawiya. Wa fiha tuwfiya Abu Dharr Jundub ibn Junada. Kai, an dai an yi rashin manya manyan sahabbai a wannan shekara fa. Har yau a wannan shekara na 32 ne bayan hijira, Abu Dharr Jundub dan Junada al-Ghifari, mutumin Bani Ghifar, sadiqul lahja, mai gaskiyan harshe, shi ma a wannan lokaci ya rasu. Wato shi wannan Abu Dharr al-Ghifari, in ana maganan waɗanda suke bayyana gaskiya a gaban kowa, ba sa tsoron kowa, ba sa tsoron abin da zai kai ya komo, in dai abin da suka ji daga manzon Allah ne, wallahi sai sun faɗi. Ko da suna faɗi ana kashe su, to za su faɗi. Abu Dharr al-Ghifari shine ke cewa, kamar zuwa cikin Jawahirul Bukhari sharhin Qastalani, yake cewa law wada'tum as-samsamata ala hadhihi, fa ashara ila qafa, thumma dhanantu anni unafidhu kalimatan samituha min an-nabi sallallahu alaihi wasallam qabla an tuzalla la anfadtuha. Yace da za ku ɗora babban takobi a nan, sai ya nuna wuyansa, sa'an nan na tabbatar da cewa zan iya zartar da ko furta wata kalma da na ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ku ƙara za ku fille mun wuya, wallahi da sai na ambata, da sai na zartar. Kun ji manya. Shine yake cewa man alima shay'an falyakul bihi, wa man lam ya'lam falyaqul Allahu a'lam, fa inna min al-ilmi an taqula lima la ta'lam Allahu a'lam. Shine yake cewa duk wanda ya san wani abu to ya faɗi, wanda ko bai san wani abu ba to ya ce Allah shine mafi sani. Domin yana daga ilimin mutum in an tambaye shi game da abin da bai sani ba ya ce Allah shine mafi sani. Abu Dharr al-Ghifari kenan. To shi ma a wannan shekara Allah ya masa rasuwa. Wa fiha mata Zaid ibn Abdullah ibn Abd Rabbih al-Ansari alladhi ara al-adhan ura al-adhan. Haka nan dai a cikin wannan shekara ne dai har yau ta 32, wani sahabi mai suna Zaidu dan Abdullahi dan Abdurrabbihi Al-Ansari, mutumin Madina, ya rasu, alladhi ural adhan, wanda aka nuna mai kiran sallah. Kun san asalin kiran sallah an ta kaiwa ana komowa, to in lokacin sallah ya yi, ya za a sanar da mutane? Wasu suka ce a kunna wuta, sai suka ce ina an kunna wuta kuma ai an kwaikwayi majusawa masu bautan wuta kenan. Wasu suka ce to abin da ya kamata in lokacin sallah ya yi a buga ganga, sai ta aka buga ganga kuma ai an yi koyi da nasara kenan. Ana nan dai ana ta, wani ya ce a kaɗa ƙararrawa, ya ce ƙararrawa ɗin kuma ai dai an yi koyi da nasara ne, su ne masu kaɗa ƙararrawa a coci ko gilin gilin gilin, pastor su na yana karkaɗawa ko ba gaba ne. To ana dai cikin tunani, sai wannan bawan Allah ya je ya kwanta ya bacci. Da ya bacci sai mafarkin wani ya zo ya ce masa ga yadda za ka kiran sallah, ga kalaman za ka dinga kiran sallah, sai ya koya masa. Da ya tashi daga ya farka daga bacci, sai je ya samu manzon Allah sai ya manzon Allah, na mafarki wani ya ce min ga yanda in lokacin sallah yayi kiran sallah, ga yanda kiran sallah. Da ya gama ganda manzon Allah ya ce yayi gaskiya, ya ce gaskiya ne, mala'ika Jibril ne ya zo ya koya ma. Amma kaga ba ya zo mai ba ya gan shi abin ba zai, wanda ba annabi ba zai ga mala'ika a cikin surarsa ba, zai ne mafarki ga yanayin abin nan. To tun daga nan manzo Allah ya ce wannan mafarki, wannan kalma ma suke, sai a ci gaba da kiran sallah da su shikenan, tun daga Allahu akbar Allahu akbar har zuwa la ilaha illallah. To wannan wanda ya rasu shi ma a wannan shekara, wato Zaid dan Abdullahi dan Ibn Abdurrabbih, shi ma a wannan shekara ya rasu. Kuna fahimta? Wa fi sanati 33, har yau a shekara ta 33, tuwfiya al-Miqdad bin al-Aswad fi ardihi bil Jurf. Babban sahabin manzon Allah mai suna al-Miqdad dan al-Aswad shi ma ya rasu a ƙasarsa a Juruf. Wa khumila ila Madina, amma da yake garin nashi Juruf din ba babban gari ba ne, sai aka ce kai wannan babban sahabi na manzon sallam ya zai rasu a binne shi a can, a kawo shi Bakiya, a kawo shi makabartan Madina a binne shi a nan. Sai an ka kawo shi an ka binne shi a nan. Muna fahimta? Wa fiha ghaza Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarh al-Habasha. Malaci a wannan shekara ta 33 ne Abdullahi dan Sa'ad dan Abi Sarh ya yaƙi Habasha, Siriya kenan. Kuna fahimta? Wa fi sanata 34, a shekara na 34 ne akhraja ahlul Kufata Sa'id ibn al-As wa radaw bi Abi Musa al-Ash'ari. Wato a wannan shekara ta 34 ne mutanen Kufa sun ka fitar da Sa'ad dan Abi Waqqas daga shugabanci, daga kasancewa gwamna, sun ka yadda da Abi Musa al-Ash'ari, kamar suka cire shi suka sa Abu Musa al-Ash'ari. Kuna fahimta? Wa fi sanata 35, a shekara na 35 ne kana maktal Uthman, an ka kashe khalifa Sayyidina Uthman bin Affan. Matsaya nan lokaci yayi go? Yayi go? Ko mu ci gaba? Mu ci gaba? To, okay. Kun dai ji shekara da wani zai tambaye ka a wani shekara sai na Uthman, suka ce shekara 35 bayan hijira. Kuna fahimta? Mu tsaya nan? Masha Allah, malai ce mu tsaya nan. To sai a sanya alama sai mu tashi a inda ya ce qala Zuhri. Allah ya sa mu dace. To yanzu kenan insha Allah muna fata sai bayan sallah kenan za mu haɗu sati na gaba ko bayan sallah, domin sallah zai zama ranar sati, Arfa za ta zama ranar Juma'a. Masha Allah, abubuwa masu ban sha'awa da sanya karsashi ga musulmi don su ƙoƙari su kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya kai mu lokaci. Na'am.
Wancan ɗalibin wannan makarantar, wancan mai fararen kayan ce, ƙanin Ali Sau ne, mai fararen kayan ce, ka gane shi? To ƙanin Ali Sau ne, ƙanwar shi ta rasu, a sa shi cikin addu'a.
To insha Allah. Saboda haka ya jama'atu sai insha Allah sai in Allah ya kai mu kuma sati na gaba bayan sallah kenan ko? Haka ne ko? Insha Allah za mu dawo mu ɗaura. Ƴan uwanmu kuma musulmi wanda suke can Makkatul Mukarrama, muna musu fatan hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓa musu ibadar su, mu ma Allah ya karɓa mana. Insha Allah, fa'idan da ke ciki shine a ranar Juma'a, ranar Arfa kenan. To hadithi ya tabbata duk waɗanda suka je aikin hajji Yayin da sun ka taro a farfajiyar filin Arfa, Allah zai baza mala'iku wanda ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah shi kadai. Zai ce su rubuta gafararsa ga duk wanda ya halitta wannan gurin, su rubuta gafaran Allah ga duk wanda ya halicci ainihin wannan fili na Arfa. To mu ma saboda mu dace da su shine mu ma aka kwadaitar mana da mu yi azumi ranar Arfa. Da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abi Qatada ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawm Arafa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da azumi ranar Arfa. Fa qala, sai manzon Allah ya ce yukaffiru sanatul madiya wal baqiya. Azumi ranar Arfa kadai yana kankare zunuban shekara ɗaya da ya wuce na mutum da kuma shekara ɗaya da ya saura. A ce ka azumci rana ɗaya, an kankare ma zunubin shekara ɗaya da ya wuce da kuma wanda ya saura. Sauran ma baka san ko za ka kai ko ba za ka kai ba. Wannan ai ba karamar garaɓasa ba ne. Amma abin ban takaici, sai ka samu wasu musulmi ba su azumta wannan. In kai magana zai ce maka, eh to ai ba farali ba ne. Eh, ba farali ba ne, amma kana so kai hasara har manzo Allah ya kwadaitar da mu. Yanzu ka yarda da cewa ka gamsu cewa zunubanka ba komai ba ne? Ka yarda da azaban Allah? Ya jama'atul muslimin, mai ƙoƙari muga cewa Allah ya kai mu mun azumta. Kuma tun daga yanzu ma, tun daga 1 ga watan Zulhijja kuma akwai kwadaitarwa na duk wanda ya ga zai iya. Ba a ce lalle sai azumi ba, ana iya bar maza. In za ka yi azumi, kana fara azumi tun daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 9, wanda 9 din shine kuma ranar Arfa. In baka iya, ga ayyukan alheri, ka karanta Alkur'ani, ko ka san wani dan uwanka da dan uwanka ba sa jituwa, kai ƙoƙari a cikin wannan kwanuka ka sasanta tsakaninsu. Ko wani malamin ka ka daɗe ba kai mai ziyara ba, ka kai mai ziyara, shi ma aiki alheri ne. Don manzo Allah bai iyakance cewa ko azumi ba, ya ce ba wasu kwanuka waɗanda aikata aikin alheri ya fi soyuwa zuwa ga Allah fiye da a cikin waɗannan kwanuka. Kaga ashe da yawa ka ziyarci marasa lafiya asibiti, ka kai musu abin da kake dan iyawa, ha ka samu marayu, ka taba kansu, ka sa su ji daɗi, ka dafa abinci ka babba su. Ayyuka na riga nan da yawa mutum ya a cikin wannan, to ba fa wani aiki kuma wanda zai kai shi. Domin har sahabbai suka ce, ya manzon Allah, kana nufin hadda jihadi? Ko mutum ya je jihadi ladan su bai kai ba? Yace ko ya je jihadi ladan shi bai kai ba. Yace sai dai mutumin da ya fita zuwa jihadi da kansa da dukiyarsa, sannan bai dawo da komai ba, ma'ana an ka kashe shi a can, kafirai suka ƙwace dukiyar, bai dawo da, ya mutu da dukiyar da komai, to shine ladan shi zai yi daidai da ladan aikin aikata aikin ƙwarai a cikin wannan kwanuka guda 9. So babun wasa ba ne, jama'a musulmi, mu zage damtse. Ga wannan rashin tsaro ɗin nan yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Har wata abokiyar aiki na a can, yar Katsina ce, take cewa abin ya kai ga cewa za a garin Katsina ba wai da daddare ba, kidnappers na shiga gida gida, ido da kallon ido, su ɗauki na ɗauka su tafi da shi, su ce a kawo miliyan kaza. To na mu je don kun ga kuma wannan kwanukan mu ƙoƙari mu roki Allah, Allah ya kawo mana ƙarshe wannan al'amari. Haka na wayanda suke hannun wayannan bayin Allah, akwai nan tun wannan bom da ya tashi na jirgin ƙasa na Kaduna, kun ga wajen wata 3 da kwanuka, har yanzu kusan mutane 50 ko da wani abu suna gurinsu. Kuma waɗanda suka je suka gane ma idan suka ce kai, wannan mutane ko za su rayu sai ikon Allah, saboda wasu macizai na saransu, wasu suna aman jini, wasu ba su critically ill, wasu suna fama da rashin lafiya matsananciya. Amma kuɗi ba ji matar musulmi ko an yi shiru ma ba amma maganin su wai yan abin da sai shirme ake ta yi, an manta da wancan, kamar ba mutane ba, kamar ba bayan Allah ba, yan uwanmu ne ba, maza da mata, wasu mata wasu maza. Ya jama'atul musulmi, mu yi addu'a cikin wannan kwanuka saboda tsadan su, da fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Duk wanda adda hannu a cikin wannan, ko waye shi, ko sarki ne, ko shugaba ne, ko malami ne, ko waye, Allah ya tona asirinsa kuma Allah ya mana maganin su. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Mu tawassuli da wannan, ya jama'atul musulmi. Sallu ala nabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك وانصر عبادك الصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بدينك الإسلام كيدا فكد له. اللهم عليك بكفار اليهود والنصارى وباقي الكوافر أجمعين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بسوء فرده عليه، ومن أرادنا بكيد فرده عليه، ومن أرادنا بمكر فرده عليه، ومن أرادنا بفتنة فردها عليه. فانصرنا عليهم، فانصرنا عليهم، فانصرنا عليهم بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كل من له يد في إشعال نار الفتن في نيجيريا، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالمتخطفين الذين يتخطفون الناس ظلما وجورا وعلوا طالبين عندهم زداء المالية. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مكاتبنا وفي مدارسنا وفي مستشفيانا وفي أسفارنا وفي أماكننا كلها وحيثما كنا. اللهم كن بنا رؤوفا رحيما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيز المقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعاءنا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.